والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A darasin da ya gabata mun fara karatu akan ƙissa da aka hakaito mana a cikin riwayoyi ingantattu waɗanda suke bayyana yadda aka yi Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi, ya yi shahada. Idan ana tafe tare da mu, mun kai inda Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi, ya farfaɗo ya samu ya yi sallah. Daga nan yake wasici wa ɗansa Abdullahi ɗan Umar a inda yake tambayansa ko ya buƙata daga gare shi da ya duba ya ga nawa ake bin sa bashi, sannan ya duba dukiyarsa da ya bari ko kuma dukiyar iyalansa, in za ta iya biya a biya, in ba ta iya biya ba a tafi gurin kabilarsa. A wannan gaba muka tsaya, lokaci ya ƙure. To za mu ci gaba, za mu ɗora daga inda muka tsaya a darasin da ya gabata. Bayan haka Umar ɗan Khattab sai yake tambayan Abdullahi ɗan Abbas, Abdullahi ɗan babban annabi, Allah yarda da shi, yake tambayansa, yake ce masa ya duba ya ga wane ne ya kashe shi, waye ya masa wannan aika aikan. Abdullahi ɗan Abbas sai ya ce gulamul Mughira, bawan Mughira ne ya yi wannan aika aika ɗin. Sai Umar ya ce as-sana'u, shin wannan makerin? Sai Abdullahi ɗan Abbas ya ce na'am, shine wannan makerin, shine ya yi wannan aika aikan. Sai Umar, Allah yarda da shi, ya ce qatalahullah laqad amartu bihi ma'rufan. Ya ce Allah wadansa, tir da shi, na yi magana wa Mugira ya kyautata masa, shi kuma zai zo min wannan aika aikan. Kaga kenan lokacin da shi wannan bawa na Mugira, Allah yarda da shi, ya kawo kuka gun Umar, kamar yadda bayani ya gabata, Umar ya ƙudurta cikin zuciyarsa cewa zai samu Mugira ya masa magana akan ya sassauta ma wannan bawa nasa. Amma don ya sulhunta tsakanin bawa da ubangidansa, sai ke cewa ka kyautata wa ubangidanka. Wata riwaya ta gwada yake ce masa ai abin da aka ɗora maka in an kwatanta da irin ayyukan da kake ba abu ba ne mai yawa, kamar da ba ƙofa ba. Amma kuma a zuciyarsa zai samu Mughira, ya samu Mughira kuma ya masa magana. To amma duk da haka shi wannan ya kulla a zuciyarsa, shi wannan ba majuse, wasu malamai sun ce ba nasare ne, almuhim ba musulmi ba ne shi Abu Lu'lu'a. Ya kudurta a zuciyarsa zai wannan aika aikan, kuma ya zo ya aikata. Shine Umar ya ce tur da shi, Allah wadansa, na yi umarni a kyautata masa, shi kuma ya zo abin da zai saka min da shi kenan. Umar sai ya ce alhamdulillahi alladhi lam yaj'al maniyati ala yadi rajulin yadda'i al-islam wa la yasjudu lillahi sajada. Yace na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya mutuwata a hannun wanda ba musulmi ba, wanda bai taɓa yin sujjada wa Allah subhanahu wa ta'ala ba. A riwayar Ibn Shihab az-Zuhri ta zo cewa Umar yake cewa alhamdulillahi alladhi lam yaj'al qatali yuhajjini inda Allah.
Na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da bai sa mutuwata a hannun wanda zai zo yana jayayya da ni a gurin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Abin nufin musulmi. Me za mu fahimta a nan? Malamai suka ce abin da za mu ɗauka a wannan magana ta Umar, Allah yarda da shi, shine a musulmi wanda ya kashe ɗan uwansa musulmi, ko ba da ganganci ya yi, akwai tsammanin Allah ya gafarta masa, ma'ana ba zai dawwama cikin wuta ba. La'alla Allah ya gafarta masa in ma da wannan dalilin ko da wancan dalilin. Falal Allah tana da yawa. Musulmi baya dawwama cikin wuta. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya gafarta ma wanda ya shirka da shi. Wanda ya shirka da Allah zai dawwama a cikin wuta. Wa man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-naru wa ma lidh-dhalimin min ansar. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi. Wanda ya shirka da Allah, Allah ya haramta masa shiga aljanna har abada, kuma makomansa wuta ne, zai dawwama a ciki. To Allah yana gafartawa mai zunubi wanda zunubinsa bai kai shirka ba. La'alla kuma zunubin da ya yi, Allah zai iya azabtar da shi gwargwadon wannan zunubi da ya yi. Allah zai iya sa shi cikin wuta ya masa azaba gwargwadon wannan zunubi da ya yi, sannan ya masa afuwa da rahamarsa ko da ceton masu ceto, ya fidda shi kuma ya sa shi cikin aljanna. Amma abin da ake so musulmi ya riƙe shi ne ka yi ƙoƙari iyakan iyawanka a ce baka shiga wuta ba. Abin nufi, ka kiyaye dokokin Allah. Kai musulmi ne? Eh, musulmi, to ka zama musulmi na ƙwarai mai kiyaye dokokin Allah. Kar ka taɓa jinin ɗan uwanka musulmi, kar ka taɓa dukiyan ɗan uwanka musulmi, kar ka taɓa mutuncin ɗan uwanka musulmi. Ka kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Abubuwan da ya wajabta maka, ka yi ƙoƙari gwargwadon iyawanka ka ga ka zo da su. Abubuwan da ya hana ka, ka nisance su. Su ba a ce gwargwadon iyawanka ba. Ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum wa ma nahaytukum anhu fajtanibuhu. Nabi ya ce abin da na umurce ku, ku zo da shi gwargwadon iyawanku. Saboda imani da takawa da tsoron Allah na mutane mataki-mataki ne. Na wannan yafi na wannan, na wannan yafi na wannan, na wannan yafi na wannan. Yanda wannan zai zo da shi zai sama da yanda wannan zai zo da shi. Wato gwargwadon imanin mutum, gwargwadon yanda zai zo da abin da Allah ya wajabta masa. Ƙarfin imani shi yake hukunta bawa da abin a cike, raunin shi yake hukunta bawa zo da shi a tauye, a naƙashe. Amma abin da Allah kuma da manzonsa suka hana a nisanta, ba a cewa mastata'tum, ba a gwargwadon iyaka, a'a, dole kawai a nisance shi gaba ɗaya. Haka ake so musulmi na ƙwarai ya zama. To Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi, ya gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya sanya wanda ya kashe shi ba musulmi ba ne. A bayan Umar ya tambaya an gaya masa wannan wanda ya kashe shi, sa'an nan kuma ya yi wannan godiya wa Allah subhanahu wata'ala, sai ci gaba da wasiya wa ɗansa Abdullahi ɗan Umar, Allah ya yarda da shi. Yake ce masa ya je Ummul mu'minin Aisha, Allah ya yarda da ita, ya je ya roƙe ta. In ya mata amirul mu'minin, ya ce yanzu ni ba amirul mu'minin ba ne, saboda yanzu shi rayuwarsa ta ƙare, kenan wanda bayansa shine zai zama amirul mu'minin. In ya gurin Ummul mu'minina Aisha, Allah yarda da ita, ya ce Umar yana nema ta ba da izini a zo a birne shi bayan rasuwansa kusa da abokansa guda biyu, su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar, Allah yarda da shi. Annabi an birne shi a ɗakin Aisha nan inda ya rasu. Abubakar shi ma da ya rasu sai aka kai shi kusa da Annabi aka birne shi. To Umar yana kwaɗayi, yana sha'awa a ce an birne shi inda abokansa suke guda biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar. Shi ne tura ɗansa Abdullahi ɗan Umar, ya ce ya je ya nema masa izini gurin Ummul mu'minin, Allah yarda da ita, Aisha, yana nema ta ba da izini a birne shi inda abokansa suke. To.
To da Abdullahi dan Umar ya je gurin Ummul Mu'minin Aisha, Allah yarda da ita, ya je ya nemi izini, sai take cewa eh lallai ko daga da dai ni na keɓe gurin ne ma kaina, abin nufi in na rasu a sa ni a gurin, sai dai yanzu zan fifita Umar a kai, na bashi, na amince. Wato da ta fifita cewar ita in ta rasu a birne ta inda mijinta da mahaifinta suke, kabarinta sai zama kusa da nasu. To amma yanzu tunda Amirul Mu'minin Umar dan Khattab ya nuna sha'awarsa ga wannan guri, to ta bar masa. Allah yarda da su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sashen su masoya sashe ne. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. Muminai maza da muminai mata sashen su masoya sashe ne. Ana so mu koyi da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen ne samun soyayya tsakanin mu muminai, muminai maza, muminai mata, a zama an samu soyayya a tsakani, sashe na son sashe don neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. A nan Ummul Mu'minin Aisha, Allah yarda da ita, sai ta ba da izini, ta ce ta yarda a zo a birne Umar dan Khattab a wannan guri, Allah yarda da shi. To daga nan, bayan nan sai aka zo aka gaya wa Umar cewa Ummul Mu'minin ta yarda, sai murna ya farin ciki da haka. Sai sahabbai suke ce masa: ausiya amiral mu'minin, ya amiral mu'minin, kai wasiya mana. Wani wasiya suke so yayi? Tunda kwanansa ya ƙare, zai koma ga ubangijinsa, yanayi ya tabbatar da haka. To ya zai gurbinsa bayan ya tafi? Shine wasiyan da suke so yayi. Shine suke ta ce masa: ya amiral mu'minin, ausi ya amiral mu'minin, wastakhlif, ka sanya mana khalifa mana wanda zai zama jagora bayanka. Umar, Allah yarda da shi, sai ce: ma ara ahadan ahaqqu bi hadha al-amri min ha'ula'i an-nafar alladhina tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa huwa anhum radin. Umar, Allah yarda da shi, ya ce babu wanda nake ga ya cancanta da wannan matsayi, wato matsayi na zama jagora na musulmai, babu wanda nake ga ya cancanta da shi kamar waɗannan mutane waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu yana mai yarda da su, ya koma ga Allah yana mai yarda da su. Sai ya ambace su su shida, ya ce Uthman wa Aliyu wa Talhatu wa Zubairu wa Abdurrahman bin Auf wa Sa'ad bin Abi Waqqas, su shida. Ya ambace su su shida, ya ce baya ga akwai wanda ya cancanta da wannan matsayi kamar waɗannan mutane guda shida, da Uthman da Aliyu na biyu kenan, Talha na uku, Az-Zubair na huɗu, Abdurrahman bin Auf na biyar, Sa'ad bin Abi Waqqas na shida. Waɗannan mutane guda shida Umar sai ya ambace su, ya ce ko da za a samu jagora na musulmai, kar ya wuce cikin waɗannan mutane guda shida, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah yana mai yarda da su. Waɗannan mutane guda shidan, in mun kula, dukansu suna cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna, mutane guda 10 cikin sahabban Annabi waɗanda Annabi ya nassanta cewa su 'yan aljanna ne, suna a raye. Ya haɗa waɗannan guda 10 guri guda. Akwai saura da yawa wanda su ma an musu albishir da aljanna, amma waɗannan ɗin da yake Annabi ya haɗa su a hadithi guda, ya faɗe su su 10 a jere, ya sa aka malamai suke musu laƙabi da mutane 10 waɗanda aka musu albishir da aljanna. Wannan mutane guda shidan da Umar ya ambata dukansu suna cikin mutane 10 da aka musu albishir da aljanna. A nan mutane shida Umar ya ambata, amma kuma mutum 10 aka yi wa albishir da aljanna. Ina sauran guda hudun suke? Kaga Abubakar kamar riga mun san ya rasu, bayani ya gabata a kansa, kaga ba zai shigo cikin nan ba. Umar kuma yanzu shine yake kan gargara, yake shirin komawa ga Ubangiji, kaga shi ma ba zai shigo cikin nan ba. Sauran mutum nawa? Saura mutum takwas. To Abu Ubaida bin Jarrah shine cikon mutane guda takwas din, da shi da Sa'id bin Zaid, wato mutane guda biyu su ne cikaton mutane takwas. Abubakar ya rasu, Umar ya rasu. To shi ma Abu Ubaida, Allah ya da shi, ya rasu a annoba da aka yi na Amawas, ta'unu Amawas, a nan ne Abu Ubaida ya rasu.
Shekara na 18 bayan hijira, shi ya riga Umar ɗin ma rasuwa. Wato annoba da aka yi a wani gari da ake ce masa Amawas, ƙaramin gari a Falastin. Wato an jinginta su, an danganta wannan cuta da ta sauka na annoba ɗin, an kira ta da sunan garin saboda daga wannan garin ta fara. Wato an kira wannan cuta na wannan annoban da ta sauka a shekara ta 18, an kira ta da sunan garin da ta fara daga wannan gari din, daga Amawas. Amawas kuma wani ƙaramin gari ne a cikin Falastin, daga nan ne annobar ta tashi ta mamaye sauran garurukan Yaman. To sai aka kira wannan annoban da sunan wannan garin, ake ce mata ta'unu Amawas, sunan garin Amawas. To Abu Ubaida ya rasu a wannan annoba din da aka yi a shekara ta 18, lokacin Umar yana jagoranci, yana khalifanci na musulmai. Wannan annoba da ta zo ta yi ta'adi sosai cikin musulmai, ta halaka mutane da yawa wanda kimanin su, in ji malaman tarihi, suke cewa sun kai kusan a kaddara za su kai wajen mutum 25,000. Wato ba ƙaramin ta'adi ta yi ba. Wannan duk annoba ce ta mamaye su, ta mamaye mutane nagartattu cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai Sharhabil bin Hasana, akwai Mu'adh bin Jabal, akwai Abu Ubaidah bin Jarrah da wasunsu waɗanda suke min khirati sahaba, mafi alkhairin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga Abu Ubaida shi ma ba zai shigo cikin nan ba saboda ya rasu a shekara ta 18 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Sauran mutum ɗaya, Sa'id bin Zaid, shi yana raye. Kaga kenan yanzu mutanen da suke raye lokacin da Umar ya zo rasuwa, cikin mutum 10 da aka musu albishir da aljanna, mutum bakwai ne. Sa'id bin Zaid shine Umar bai ambace shi a wannan guri ba. Ibn Kathir a cikin Albidaya wan Nihaya yake cewa wannan yana gwada mana ne cikan tsantsani na Umar ɗan Khaɗɗabi, Allah yarda da shi. Tunda ambaci Sa'id bin Zaid cikin waɗannan mutane guda shida da ya ambata ba, tunda shi ma yana cikin wanda Annabi ya rasu yana mai yarda da su, su bakwai ne. To amma me yasa Umar, Allah yarda da shi, bai ambaci Sa'id bin Zaid ba? Saboda me? Shi Sa'id bin Zaid dan babban Umar ne. To kai cikin waɗannan mutane da ya irga, in an zo kai a zaɓe shi a yi la'akari da kusacinsa ga Umar. To Umar sai ji tsoron wannan, sai bai ambace shi cikin waɗannan mutane guda shida da ya ambata ba, saboda shi ɗan babban Umar ne, Allah yarda da shi. Sa'id bin Zaid bin Amr bin Nufail al-Adawi, daga kabila guda suka fito, zurriya guda ne, ahali guda ne, ɗan babban Umar ne. To Umar sai ji tsoro kar a yi la'akari da kusacinsa da shi a zaɓe shi, sai bai ambace shi ba, sai ambaci waɗannan mutane guda shidan, ya ce jagoranci ya zama shawari tsakaninsu su shida, su zaɓi ɗaya a cikinsu ya zama shine jagoran musulmai. Sai amma ya Abdullahi bin Umar ma'ahum wa laysa lahu min al-amri shay. Yace babu laifi Abdullahi dan Umar yayi tarayya da su a wannan zaɓe da za a yi na jagora a cikin mutum shida, amma fa shi kar a bashi komai, kar a bashi kalifanci ko a jingina masa jagoranci. A'a, kawai shi dai zai zama cikinsu ne wanda tun da su shida ne, in uku nan sun ce sun zaɓi, in uku nan sun zaɓi ɗaya daga cikinsu, uku nan sun zaɓi ɗaya daga cikinsu, to sai a sa Abdullahi dan Umar ya zama kamar mai rinjayarwa, ya duba ya ga wanne ya fi, a yarin jaye nan ne ko kuma yarin jaye nan, saboda adadin ya zama wutiri, ya zama in an samu uku nan a samu huɗu nan, to a wannan hudun sai a zaɓi ɗaya. Don haka kawai Umar ya yi tunanin cewa Abdullahi dan Umar ya yi tarayya da su a wannan shawarwari da za su yi, saboda in an yi balansin nan uku nan uku, shi kuma sai ya duba ga ina zai shiga, sai ya zama nan huɗu nan uku ko kuma nan huɗu nan uku, wato dan wajen tarjihi dan kar a wahala. Shi yasa ya ce Abdullahi dan Umar ya sharaka ya yi tarayya da su. Ya ce amma kar a bashi komai. Wannan ba wai yana gwada Abdullahi dan Umar bai cancanci ya zama jagora ba ne, a'a, ya cancanci ya zama jagora. Amma Umar da ya la'akari ce akwai wanda suka fi shi falala, akwai wanda suka fi shi daraja, yasa ya ce to bai cancanta a sa shi ba tunda akwai wanda suke samansa, su suka fi shi cancanta. Shi yasa ya ce laisa lahu min al'amri shay, ba shi da wani abu akan wannan al'amari. Al'amarin da yake nufi shine jagoranci, kar a jingina masa komai na jagoranci. To a nan gurin Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi, sai ya ci gaba da cewa Fa idza asabatil imratu sa'adan fa huwa dhak, wa illa falyasta'in bihi ayyukum ma ummir, fa inni lam a'zilhu min ajazin wala khiyana. Umar ɗan Khattab da ya ayyana waɗannan mutane guda shidan da suka gabata, sai in asabatil imratu sa'adan, in har jagorancin nan ya zama Sa'ad ɗan Abi Waqqas shine aka zaɓa a matsayin jagora, ya ce fa huwa to ya cancanci ya zama jagoran musulmai. In har Sa'ad ɗan Abi Waqqas shi aka zaɓa a matsayin ya zama jagora, to fa ya cancanta ya jagoranci musulmai. Wa illa, in kuma ba aka zaɓa ba, wani daban aka zaɓa ba Sa'ad ɗan Abi Waqqas ba, falyasta'in bihi ayyukum ma ummir. To duk wanda aka zaɓa cikin ku yana neman taimakon Sa'ad, yana neman shawarwarinsa, duk abubuwan da zai aiwatar yana neman taimakon Sa'ad ɗan Abi Waqqas, yana neman shawarwarinsa har iya tsawon jagorancinsa da zai har ya gama. Wato tun lokacin da aka sa shi a matsayin jagora na musulmai har zuwa lokacin da zai kare, yana neman taimakon Sa'ad. Me ya Sa'ad ya gani akan kaza, yana neman shawarinsa. Me yasa Umar ɗan Khattab yayi wannan magana? Saboda a lokacin Umar ɗan Khattab da yana jagoran musulmai, Sa'ad ɗan Abi Waqqas yana daga cikin gwamnoninsa, yana daga cikin jagorori da Umar ya naɗa a wasu ɓangarori. Mun sani lokacin da daula ta musulunci ta yi faɗi ta yi yawa, shi kuma khalifa yana nan headquarter Madina kenan, zai yi a ce duk da ke faruwa a sauran garuruka. To yana hukunta ne dole ya ayyana wakilansa a wa'annan garuruka ɗin. To Sa'ad ɗan Abi Waqqas yana cikin wanda Umar ya ayyana cikin wakilansa a matsayin kamar gwamnansa kenan a Kufa. To kusan daga baya ya kau da shi, kamar yadda za mu zo mu gani a kissa ɗin, ya a jagoranci ɗin. To kar wani ya yi tsammani cewar Sa'ad ɗan Abi Waqqas bai cancanta ya zama jagora ba ne yasa Umar ya cire shi. Shi yasa Umar yake cewa fa inni lam a'zilhu min ajazin, ba wai ya gaza ba ne yasa na cire shi a jagorancin da na ɗora shi akai a Kufa, wala khiyana, a'a ba wai ko dan yayi ha'inci a dukiya ba ne, a'a ba ɗaya balle kanwar biyu, ba wai ya gaza ba ne ya kasa jagoran musulmai ba ne a gurin da na sa shi ya zama jagora yasa na cire shi, sannan kuma ba wai dan yayi ha'inci a dukiya ba ne yasa na cire shi, ba haka ba ne yasa na cire shi. Kar mutane su yi tsammanin waɗannan dalilai ko ɗaya su ne yasa Umar ya cire Sa'ad ɗan Abi Waqqas. Yanzu an zo shawarwari kan wanda ya kamata ya zama jagora a ce a'a shi ban bai cancanta ya zama ba, ko wanda ya zama jagora zai kwantar da sauran mutum huɗu ya ce Sa'ad ɗan Abi Waqqas sun da dama Umar ma ya cire shi a jagora, shi kenan ba lallai nemi taimakonsa ko in ji shawarinsa ba. Umar ya ce a ba haka ba ne, kar a yi zaton haka, kar kowa ya zaton haka, ba wannan dalilin ba ne yasa na cire shi. Wani dalili ne yasa Umar dan Khattab ya cire Sa'ad? Bari mu kawo san a taƙaice. Kamar yadda ya tabbata a tarihi na musulunci, Sa'ad ɗan Abi Waqqas, Umar ɗan Khattab ya sanya shi ya zama jagora ko kwamanda na yaƙi a Iraki lokacin da Farisawa suka ga yadda musulmai suka fara shiga Farisa, suna cin garuruka da yaƙi. To a nan suka yi tunanin fa ya kamata su sa iyaka tsakaninsu da musulmai, ya kamata su tsawatar wa musulmai, su ladabtar da musulmai. Shine suka yi gangami wanda wata riwaya ta tarihi tana gwada an haɗa mutum ya kai 200,000, duk da akwai mubalaga, akwai kaiwa makwara in ji wasu malaman, amma dai adadin dai yana da yawa sosai wanda suka haɗa, wanda hakan ya haifar da yaƙin Qadisiyya. To wannan gangamin da aka haɗa a nan ne Umar shi ma ya tada mayakansa daga Madina su je su haɗu da mayakansa da suke Iraki. Sannan wasu wanda suke Sham ya ce a rage wasu su koma su je su haɗu da na Iraki, saboda ana fuskantar barazana dangane da Farisawa. To waɗanda aka tayar na Madinan sai aka sanya Sa'ad ɗan Abi Waqqas ya zama kwamandan su. In an je ya zama shine kwamandan gabaki ɗaya. Da su kuma Da su a dama akwai mayaƙan musulmai a Iraq. Umar tun kafin Abubakar ya rasu, kamar yadda bayani ya gabata, ya tura musulmai su je su buɗe ƙasar Sham su shigar da musulunci. Ko mutanen garurukan ba su karɓi musulunci ba, su don kwafar da kansu ga daular musulunci suna ba da jizya. Sannan Iraq ya tura Abubakar ya rasu, kamar yadda bayani ya gabata. Umar da ya zo sai kan siyasar Abubakar, sai fara aika wasu mayaƙan su je su haɗu da wanda Abubakar ya haɗu da su, wanda Abubakar ya tura. Sannan kuma ya zama yana bibiyan abubuwan, yana musu ishara su yi kaza, yana nusar da su su yi kaza. Wannan yasa musulmai suka yi ta nasara, suna buɗe garuruka, suna shigar da musulunci, wanda suka ƙi karɓar musulunci su dan kwafar da kansu a wadar musulunci a Iraki da Sham. To Iraki suka ga abin ya tsanani, kusan daula ta Farisawa, shine suka yi tunanin ya kamata su kawo iyaka wa abin. A nan ne Umar ɗan Khattab ya tada gungu mai yawa daga Madina, wanda shi da kansa ma so ya jagoranci wannan runduna ɗin. Da yawa daga cikin sahabbai suka ba shi shawari, suka ce bai kamata ba shi ya zauna a garin Madina yana ba da umarni, ya ayyana wani ya zama jagora. Shine ya ayyana Sa'ad dan Abi Waqqas a matsayin jagoran musulmai, a matsayin kwamanda wanda zai jagoranci ya ci gaba da yi a can ɓangaren Iraki yaƙan Farisawa. Daga nan ne Sa'ad ya zama jagora, ya fara zama jagora. Hakan ya faru ne a shekara ta 14 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'ad kuma, kamar yadda Umar ya ɗora shi, ya jagoranci wannan runduna. An je an yi yaƙin Qadisiyya wanda aka yi shekara ta 15 bayan hijirar Annabi, kuma da taimakon Allah da ikon Allah ya ba musulmai, gashi adadin su bai wuce 30,000 da wani abu ba. Su kuma Farisawa ana cewa mutum 200,000 da wani abu ko kuma wani adadi mai kama da haka, amma musulmai suka yi nasara a kansu ƙarƙashin jagorancin Sa'ad ɗan Abi Waqqas, Allah yarda da shi. Bayan ya nasara a Qadisiyya, daga nan kuma ya ci gaba da jagorancin yaƙi da ake a ɓangaren Iraki na yaƙan Farisawa. Ya shiga garuruka daban-daban, ya shigar da musulunci. Wasu garurukan kuma da suka karɓar musulunci suka dankwafar da kansu wa daular musulunci suke ba da jizya. To lokacin da garuruka suka yi ta buɗuwa suka yi yawa, sai ya zama communication, sadarwa ya samu gap tsakanin jagora na can sama shine Umar da sauran kwamandodi da suke sassan yaƙi, sawa'un a nan Iraki ne ko kuma a Sham ko a Misra. A nan Umar ya yi umarni wa kwamandodinsa guda uku da su samar da gari wanda yake zai zama santa ma mayaka, tun da yanzu Madina ta yi nisa, mayaka ba hali kullum a ce sai sun zo Madina sun yi shiri ko kuma sun zo sun dan huta su je su ci gaba da yaƙi. Su samar da sansani, santa na waɗannan mayaƙan kusa da inda suke yaƙi. Mutanen Iraki sai aka samar da sansani guda biyu, aka samar da Kufa da Basra. To Kufan nan Sa'ad dan Abi Waqqas shine ya samar da ita da umarnin Umar da ishararsa da taujihinsa. Shi Sa'ad dan Abi Waqqas shi ya gina garin Kufa. To bayan ya gina garin Kufa, sai Umar ya sa shi ya zama gwamna a wannan gari na Kufa. To daga nan ya ci gaba da jagorancin musulmai a cikin garin Kufa, Allah yarda da shi. To ana haka, tafiya ta tafiya, Sa'ad ɗan Abi Waqqas yana jagorancin musulmai a garin Kufa, har aka wayi gari aka samu wasu 'yan tsiraru waɗanda daga sama-sama suka musulunta kuma ba su fahimci addinin musulunci sosai ba, suka koka Sa'ad gurin Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi, a shekara ta 20 bayan hijira ko shekara ta 21, gwargwadon saɓani tsakanin malaman tarihi. Bukhari da Muslim sun fitar a cikin littattafansu wannan kissa na ko da mutanen Kufa ko wasu daga cikin mutanen Kufa suka yi gurin Umar. An samo riwaya din daga Jabir ɗan Samura, Allah yarda da shi, yana cewa shaka ahlul Kufati Sa'adan ila Umara. Mutanen Kufa sun koka Sa'ad a gurin Umar, wato sun zo sun kawo kukan Sa'ad gurin Umar cewa Sa'ad yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana kaza, har suka ambata cewar wai baya kyautata sallah. Ai ka san daga jin wannan maganan ka san kage ne.
Daga wannan maganan kasan ba zai fito daga bakin mai tsoron Allah ba. Mutumin da yana cikin mutane 10 da annabi ya albishir da aljanna, yana cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina, yana cikin na farkon da suka yi imani da annabi a garin Makka tun lokacin da'awa ana yin ta a ɓoye. Ya rayu da annabi a garin Makka, ya fara da annabi a Madina, yana cikin na kusa-kusa wajen Abubakar wajen neman shawari, yana cikin na kusa-kusa wajen Umar wajen neman shawari. Wani yayi gari wasu wanda suka shiga musulunci a sama-sama su zo suna cewa wai baya kyautata sallah. Ka san akwai rashin adalci, akwai ƙage a wannan magana ɗin. Wannan yasa Umar ya ce bai kawar da Sa'ad dan ya gaza ba ko kuma dan ha'inci. Suka zo suka koma Sa'ad ɗan Abi Waqqas gurin Umar cewa Sa'ad baya kaza, baya kaza, baya kaza. Kai da ƙarshe ta kai ta kawo sallah wannan wanda har ma wanda ba mai ilimi ba ya iya, suke cewa wai Sa'ad baya kyautata sallah. To lokacin da Umar ya ji wannan, gaskiya bai nutsu ba da wannan magana. To amma a matsayinka na jagora, in an kawo maka ƙara, me ya kamata ka yi? Dole ka yi bincike, ka bibiyi hanya da zai bi ka tabbatar da gaskiyan wannan ƙara da aka kawo maka ko ƙaryanta. To abin da Umar ya aikata kenan. Lokacin da aka zo aka ce masa Sa'ad yana kaza, yana kaza, yana kaza, kai ba ya kyautata sallah, sai aika ɗan aike. Ya wurin Sa'ad ɗan Abi Waqqas, ya ce ya je ya ce wa Sa'ad yana kiransa. Malaman tarihi suna cewa mutumin da Umar ya aika shine Muhammad bin Maslama, shine Umar ya aika shi gurin Sa'ad ya je Kufa ya ce masa yana son ganinsa. Muhammad bin Maslama ya tafi Kufa, ya je gurin Sa'ad dan Abi Waqqas ya ce khalifa yana son ganinka a Madina. Sa'ad ya kamo hanya ya taho, ya zo gurin Amirul Mu'minina Umar, Allah yarda da shi. Lokacin da ya zo sai Umar ya ce masa, ya Aba Ishaq, inna haula yaz'umuna annaka la tuhsinu an tusalliya. Ya Aba Ishaq, sai kira Sa'ad da alkunyarsa. Malamai suka ce yana daga cikin girmama mutum, in za ka kira shi kar ka kira shi da sunansa, ka kira shi da alkunyarsa. To wannan kawai na Umar da ya yi wa Sa'ad, za ka fahimci cewar bai yarda da ƙage da aka zo aka yi wa Sa'ad a gurinsa ba. Tun da ana girmama Sa'ad, ba kira Sa'ad da sunansa ba, bai ce ya Sa'ad ba, sai ce ya Aba Ishaq, ya baban Ishaq. Ishaq ɗan Sa'ad ne ɗan Abi Waqqas na farko, kamar yadda malamai suka faɗi. Suka ce ɗansa ne na fari, sai Umar ya masa alkunya da ɗansa don girmama shi. Wannan na gwada ne Umar bai yarda da ƙara da aka zo aka kawo masa akan Sa'ad ba. Ya ma ya girmama shi, yake bijiro masa da lafazin ya bijiro masa na gwada cewar bai yarda ba. Kawai a matsayinsa na jagora, tunda abin ya zo masa, dole ya tashi ya bincike don ya ba su wanda suka kawo kuka ba su haƙƙinsu, kar sun kawo kuka kuma su ji an yi shiru. A'a, ko a jikinka kai kana ji cewar wannan kuka da aka kawo ba haka ba ne, to me ya kamata ka yi? Dole ka tashi ka yi bincike har gaskiya ta bayyana, ƙarya ta bayyana. Yake gaya Sa'ad da ya ji sai ya yi mamaki. Amsan da Sa'ad ya bayar sai ke cewa, wallahi inni kuntu usalli bihim salata rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ma akhrim, usalli bihim salata al-isha fa atulu fi al-ulayayn wa ukhiffu fi al-ukhrayayn. Sa'ad dan Abi Waqqas ya ce wallahi, yayi rantsuwa da Allah, ya ce lallai fa ni na kasance ina yi musu sallah irin sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda ya rayu da Annabi. Yace ba na tauyewa, ba na naƙashewa, ya musu sallah, yayi sallah haka ni ma nake musu sallah. Har yi bayanin siffan yadda yake yin sallah, ya yake sallan azahar da la'asar, ko kuma ya yake sallan magriba da isha, ko raka'a ya yake sallah, yake gabatar da sallah da ita, ya dalla dalla. In har zai Sallah irin wannan sallan, zai ibada ta irin wannan fuska, ka ganin babu aula fi cancanta a ce sauran harkoki na yau da kullum na rayuwa ba ba. In har bai koyi a ɓangaren sallah ba, kuma ya bayani ɗaya ɗaya gaba gaba yadda yake ma yake yin sallah ɗin. To lokacin da ya rasanta zargi da mutanen Kufa suke masa shi Sa'ad, sai Umar ɗan Khattab ya ce za ka zannu bika ya Aba Ishaq. Ya ce mu ma haka muke ma zato, yadda ka faɗi ka ce kana musu sallah irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma abubuwan da suke tuhumanka da shi ba ko ɗaya, mu ma zaton da muke maka kenan. Kaga kenan Umar bai yadda da wannan kokawa da aka zo aka yi na Sa'ad ba, bai karɓi wannan kokawan ba. Kawai dai a matsayinsa na shugaba ya kamata ya bibiyi mas'ala ɗin, ya yi dirasarta, sannan kuma a bambance mai gaskiya da mai ƙarya. To lokacin da Sa'ad ya gama bayaninsa, Umar ya ce mu ma haka ne ya amirul mu'minin. To a nan sai Umar, Allah yarda da shi, ya aika Sa'ad ɗan Abi Waqqas tare da ɗan aikensa shine Muhammad bin Maslama, kamar yadda muka faɗi a baya, ya aika su zuwa Kufa. Wata riwayar ta gwada da wasu mazaje daban. Abin nufi ba Muhammad bin Maslama kawai ya aika da Sa'ad ba, a'a, har da wasu sahabbai. Sai zama shi Muhammad bin Maslama a matsayinsa na jagoransu, wato ya aika, in ma ya aika, shakka ne daga mai ruwayan hadithi din, in ma Umar ya aika Sa'ad dan Abi Waqqas da Muhammad bin Maslama su biyu zuwa Kufa, Muhammad bin Maslama ya je gano masa hakikanin abu, a tattambayi mutanen Kufa a gaban Sa'ad a gani, ko ya aika mutane da yawa ƙarƙashin jagorancin Muhammad bin Maslama kuma su tafi da Sa'ad ɗin can Kufa ɗin a je a ga menene gaskiyan al'amari ɗin. Duk da Umar shi ya fahimci cewar maganan ƙarya ce, to amma dan dai a zahiri a fito mutane yadda abin yake, kowa ya ga abin ƙarara, yasa ya aika wannan 'yan aike ɗin su je Kufa su je su gano masa hakikanin abin da ke faruwa. To kusan kissar gashi nan mun zo gab da gamata, amma kuma lokaci ya ƙure. Za mu takaita a nan, in mun dawo darasi na gaba mu ƙarashe wannan kissa ɗin, mu ga abin da ya faru tsakanin Sa'ad da mutanen Kufa, ya sa Umar ɗan Khattab shi kuma ya cire shi a jagoranci, sannan da ya rasu yake cewa bai cire shi don gazawa ba ko kuma don ha'inci. Insha Allahu in mun zo darasi na gaba za mu ɗora mu ƙarasa wannan kissa ɗin zuwa ƙarshenta, mu duba fa'idojin da za mu ɗauka ƙarƙashin wannan kissa ɗin. Abubuwan da muka faɗi waɗanda suke dadai, Allah ba mu ikon aiki da su. Abubuwan da muka faɗi bisa kuskure, Allah gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا